Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa da ku. Ni ne wanda na saba yin fassarori dangane da wasu mafarkai masu muhimmanci ga ‘yan uwa da abokan arzuka a sashe na Facebook da kuma wannan YouTube. Nakan ɗauki muhimman mafarkai na yi bayani a kansu, musamman waɗanda ‘yan uwa sukan yi tambaya a kansa. Wannan mafarki na takalmi wanda nake so na yi bayani a kansa, da dama wasu kan yi tambaya a kansa. Mafarki na takalmi mafarki ne wanda yake bayyana wani siffan wasu al'amura wanda mutum ya sa a gaba. Kamar misali, mutum ya yi istihara, ko mutum ya sa lamari na aure, ko muhimmin wani abu. Mafarkin takalmi, idan mutum ya gani a mafarkinsa ya sa takalmi daidai ƙafansa, idan mai neman aure ne, hakan yana nuni da cewa matar da zai aura daidansa ce, don yakan iya faru cewa mutum ya nemi auren matar da ta fi ƙarfinsa. To idan ya kasance yana neman aure ne sai ya ga ya yi mafarki ya sa takalmi daidai ƙafansa, to wannan matar daidarsa ce, sa'annan kuma taurarinsa da ita sun dace. Hakanan kuma idan mutum ya gani ya yi mafarki ya sa takalma sun fi ƙarfin ƙafansa, wannan yana nuni da cewa idan mai neman aure ne, matar da yake nema ba tasa ba ce ko kuma ta fi ƙarfinsa. Haka kuma idan mutum yana neman wani sana'a ko wani aiki, haka za a iya fassara shi da wannan bayanin da na yi a baya. Misali, mutum idan ya yi mafarki ya sa takalmi, kuma ma'ana kuma ya kasance mai neman aiki ne a wani wuri, ko kuma yana neman wani sana'a ko wani abu, wannan yana nuni da dacen da zai yi a cikin wannan aiki ɗin ko kuma sana'a ɗin. Idan takalmin ya kasance daidai ƙafarsa ce, to lallai wannan aikin zai karɓe shi. Idan kuma ba daidai ƙafansa ba, to lallai wannan aiki ba zai karɓe shi ba. Idan mutum ya gani a mafarki an ba shi takalmi kyauta, idan mai neman aure ne, zai samu auren ‘yan da yake nema. Haka kuma idan mace ce ta yi mafarki da takalmi, ta sa takalmi daidai ƙafanta, to kamar yadda muka yi bayani, za ta auri miji da za ta dace da zama da shi. Haka kuma idan ta yi mafarki ta mallaki takalmi ko ta sai takalmi, to za ta samu aure a wannan lokutan, ko kuma za ta samu miji a wannan lokaci. Haka kuma kamar yadda na yi bayani a baya, idan takalmin ya kasance daidai ƙafanta ne, to wannan miji daidanta ne. Idan kuma ya kasance ya fi ƙarfin ƙafanta, to lallai wannan ba size nata ba kenan. Wannan kaɗan daga cikin mafarkin takalmi kenan wanda ‘yan uwa ya kamata a fahimce shi da kyau kuma a ƙaru da shi. Ku yi subscribing channel, ku yi liking video, zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen samun ƙarfin gwiwan kawo muku fassarori muhimmai da kuma wasu sirruka da muke kawowa a wannan channel mai albarka.